Zan iya cewa ina yi ne don su. Idan aka ce ba sa ɗauka, ba sa bibiyar mi'rabin, to bai da amfani ke, domin wanda yake ɗalibi na gari wanda zai yi fa'ida, in za ka shekara kana tafsiri kana da rai bai san me kake yi ba. Amma kai ɗalibin ilimi kake so ka karu, ya kamata a ce kana da Qur'ani an kana bibiyar li'irabin da ake yi, kana bayan kalma. Idan na ga ba abin muhimmanci ba, zan daina gaskiya. Malam Alarma, za mu tashi aya ta uku. To bismillah, ba mu aya ta uku mu ji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Na'am. Allah yake cewa allazina yu'minuna bil ghaibi, waɗanda suka yi imani da ghaibi, wa yuqimuna salata, suka tsaye da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiquna, kuma daga cikin abin da muka azurta su da shi suna ciyarwa, suna ciyarwa. Allah ya cewa cikin Ƙur'ani a wata aya cikin Baƙara ya ce yas'alunaka ma za yunfiqun qul al'afu.
ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah ya cewa yas'alunaka ma za wa yas'alunaka ma za yunfiqun, kuma suna yake annan suna tambayar ka akan abin da za su ciyar, me za su ba a cikin dukiyarsu. Ce qul, ka ga qul afu, ka ga musu ba da rara akan buƙata. Idan muka ɗauki kalmar allazina yu'minuna bil ghaibi, kalmar imani a lugar larabci tana ɗaukar ma'anar at-tasdiq, gaskatawa, tsantsar gaskatawa. Amma a ƙur'ani shi ma a cikin ƙur'ani Allah ya yi amfani kalmar imani yana nufin gaskatawa, yana nufin gaskatawa. Yana da ɗauki minti 10 kawai ka ringa yin shaka tunda lokacin tarken baya kusa.
Okay, ba damuwa.
Kai bari zuwa gobe. Ina fata an fahimta da kyau. Ƙur'ani ya amfani da kalmar imani yana nufin gaskatawa. Ba imani, ma'ana Ƙur'ani ya amfani da kalmar imani a ma'ana na lugha. Allah yake cewa yu'minu billahi wa yu'minu billahi wa bil mu'minin. Sun gaskata Allah, sannan kuma sun gaskata ne mu'minai. Sannan kuma Allah, sannan ɗan uwan Annabi Yusufa sun gaya wa wasu ke cewa ma anta
وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Wa ma anta, ɗan uwan Yusuf sai ga baban mahaifinsu, wa ma anta, kai ba kasance ba bi mu'minin lana, mai gaskata mu, na ga imani gaskata kenan. Walau kunna sadiqin, ko da gaskiya muke gaya maka. Sannan a Qur'ani an yi amfani kalmar gaskata a hana da aiki. Allah yake cewa Illal ladzina amanu wa amilus salihat, sai dai waɗanda suka yi imani, suka gaskata Allah, sannan suka yi aiki na ƙwarai. Amma ma'anar imani a yaren shari'a shine al-i'tiqad, ƙudircewa, ƙaulan wa ƙaulan da kuma azance da kuma mai wa amal da aiki. Wannan shine abin da magabata suka tafi a kansa. Domin akwai wanda suke ganin cewa imani aiki ne zuciya, babu aiki ne na ƙudurcewa. Al-islam shine mai aiki. Me ya hujja? Hadisin Umar bin Khattab, hadisin Jibrilu ya sa manzon Allah ke cewa a kabina al-islam, ba labari a bisa musulunci. Yace me? Ka shirya wata da gaskiya sai Allah, ka tsaye sallah, ka ba zakka, ka yi azumi, ka yi haji. Ko abin da ake nemi aiki ne ko na gabbai da ake yin sa. Idan haka shi mai al-islam ne mai aiki na gabbai. Shi kuma al-iman al-i'tiqad, domin ce abin al-imani sai ce me? Antum billahi ko wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir ko wa bil qadari. Wannan aiki ne na zuciya. Yin imani suna kan imani abu ne wanda shafi zuciya, ba me a zahiri yake ba. Za su ce don imani aiki ne na itikadi, na kudircewa. Al-islam fa abu ne na aiki, zakka, aikin hajji, sallah. Haka wasu ka fassara ma'anar imani. To a gaskiya yadda zance yake, idan ka ɗauki ka ga imani a shi kaɗai a cikin Qur'ani ko a cikin littafi, kaga shi kaɗai, to da ma'ana ɗaukar ma'anar musulunci kuma yana ɗaukar ma'anar mai imani. Ina fata mai da kyau. Zai ɗauki ma'anar mai aiki na aiki. Kuma kana biya imanukum cikin Baqara.
وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Allah baya nufin tozartar da imanin kuma yake na al-iman as-salat take nufi. A sallah ai kira sallah da me? Da imani. Aga kuma imani aiki ne me? Da itiqadi an ci. Da haka idan ga imani kaga musulunci sun haɗa waje guda, sun zo a cikin hadisi ko Qur'ani, ga imani ga musulunci, to kowanne zai ɗauki wancan tarihin sai na Umar na manzon Allah da yi. Idan ka ga imani shi kadai, zai ɗauka ma'anar musulunci, sannan kuma zai ɗauka ma'anar mai imani a karan kansa, zai ɗauki aiki. Ai imani ba iya itiqadi ba ne, har aiki ne, har aiki ne a gabai. Abin zai tabbata ga shi ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin wani hadisi yake cewa imani yana da ƙofofi 60 da ɗoriya, mafi ƙololuwarsa faɗan la ilaha illallah, wanda ɗaya kenan. Yace mafi ƙanƙantarsa ɗauke abu mai cutarwa da kan hanya. Yanzu ɗauke abu mai cutar da kan hanya aiki ne wani itikadi ne, aiki ne. Haka na cikin imani akwai aiki. Ina fata mun da kyau. Sannan faɗin kalmar shahada da kai a ala hakan kuma aiki ne, ba itikadi ba ne ba, aiki ne. Ina fata mun da kyau. Domin ka ya sa wata kalmar shahada ko kafin ne musulunta ba, ba musulmi ne, musulmi bai itikadi a zuciyarsa ba. Da haka wannan shine ma'anar imani bisa fassara bi inganci. Sannan kalmar imani sun fassara ta a ƙur'ani tana zuwa ɗaukar ma'anar tsoron Allah. Ma'ana za a ganin tsoron Allah ya ke nufi da imani ake nufi. Domin Allah yana cewa allazina yakhshawna rabbahum bil ghaibi cikin anbiya'i.
الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون.
Allazi wa'anda yakhshawna rabbahum, suke tsoron ubangijinsu a gaibi, a koye, kuma suke da shauƙi akan alƙiyama. Kaga yakhshawna ma'ana ayyu'minuna bi rabbihim. Sannan akwai faɗin Allah yake cewa man kashiya Rahman bil ghaib.
من خشي الرحمن بالغيب فجاء بقلب منيب.
Kaga man kashiya ai man amina kenan. Man amina ar-rahman, wanda ya aminta iman da ar-rahman Allah, haka shi ne wannan mai imani.
Wa ja'a bi qalbin munib, ya zo da zuciya mai koma zuwa ga Allah. Har ran kalmar mai kashiyar zuwa mai al-iman. Sannan Allah ke cewa inna ma sha Allah min ibadihi ulama fa'il.
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Kadai ma tsoron Allah, ma'ana wanda suka imani Allah da suka imani, su ne malamai. Ka kalmar imani ta ɗauki ma'anar ne an kawo tsoro da ma'anar ne imani. Wasu ba su ce imani su imani, ma'ana su yi imani da abin da yake a ɓoye ne da kuma abin da yake a fili, ma'ana su yi imani da abin da ya bayyana a zahiri, sannan su yi imani da abin da yake a ɓoye.